Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Aminci Novels, inda za mu ci gaba da karanto muku littafin Ummu Intisar mai suna Sharri Kare Ni. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sharri Kare Ni, kashi na 6. Barka da wannan lokaci kyakkyawa na. Fatan baka manta da cewa akwai baikonka a kaina ba, mijin mafarki na, ina ga lokaci yayi da ya kamata ka kawo sadaki na. Ya jima bai hawo ba, can bayan wasu awanni masu tsayi sai ga saƙon shi kamar haka. Lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Da alama kin manta kaifafan makaman yaƙi na ba? Ki sani, wannan ya zamo kashedi na na ƙarshe da zan yi miki. Ina karantawa ina gabatar da wani shu'umin murmushi da ni kaɗai na san fassarar kayana. Lallai ma wannan gayen ya kamata na nuna masa cewa kan mage ya waye. Don haka ba ɓata lokaci na rubuta masa kamar haka. Kada ka damu, ina sane da shirinka. Sai dai a yanzu makaman da nake riƙe da su sun fi naka tasiri matuƙa. Na saka alamar murmushi sannan na tura masa. Ko yaya alhajinka zai ji idan idanuwansa suka gane masa mummunan aikin da kuke aikatawa kai da zakiyarka? Na sake tura masa. Take ya turo mini da wasu emojis da suka alamanta da cewa ya shiga ruɗani kuma yana neman ƙarin bayani. Murmushi kawai nake zabgawa ganin cewa haƙata na gab da cimma ruwa. Wannan karan ban yi rubutu ba, wani hoto na tura masa wanda aka sauya fuskokin wasu fajiran mutane zuwa fuskarsa da ta Zakiya. A ƙasan hoton na rubuta, gaskiya na ji daɗin amfani da wannan fasahar. Ina yi maka godiya da ka tuna min da ita. Ko minti ɗaya ba a rufa ba sai ga kira da lambar ƙasar ƙetare. Ina sane na yi biris da shi sai da ya kira kamar sau uku a na huɗu sa'an nan na ɗauka. Ko da jin yanayin muryarsa ba sai an faɗa mini ba cewa hankalinsa a tashe yake. Me kike so? Ya tambaya da kakkarwar murya. Ba kunya na yi ɗan guntun murmushi na ce da shi, ka tura gidanmu a kawo sadaki na nan da wata ɗaya. Sannan nan da wata ɗayan nake so a ɗaura aurenmu. Idan ba haka ba, Ka sani ba iya wancan hoton ba, ina da sinƙin bidiyoyi da hotuna da za su tabbatar da laifinku. Yanzu dabara ta rage wa mai shiga rijiya, idan ya ga dama ya faɗa ta kai. Ina gama faɗa na kashe wayata ina ƙyalƙyala dariya cike da annashuwar da ta yi hijira daga gare ni tun bayan bayyanar mummunan al'amarin da yake ƙunshe tare da ni. Dama ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Na furta a hankali kafin na ci gaba da sabgogina cikin zuciyata fes kamar ba wata damuwa da take a ciki. Babi na 6. Tawa ta same ni. Tun bayan amso sakamakon bogi da na yi sai hakan ya yi tasiri wurin kore zargin da ummata take a kaina. Na samu sauƙin zazzaɓin da nake, amma akwai ciwon da nake yi lokaci zuwa lokaci, hakan kuma ina fama da yawan kasala, da bacci tare da zaɓar abinci. Ina samun kulawa sosai daga abbana da mahaifiyata, wanda suka kasa fahimtar ainihin abin da yake damuna. Sosai suke kula da ni tamkar 'yar tsanar da aka ƙera da zallar zinare. A safiyar yau na tashi da wani irin yanayi maras daɗi. Ina kwance a kan katifata idanuwana a buɗe cike da tunanin yadda nake cikin hatsari na ɓoye abin da wata rana tilas zai fallasu. Muryar ummana na ji tana ambaton sunana, amma sai na yi mirsisi na ƙi amsawa. Ba wai don na raina ta ba ne ko kuma ba ta da darajar da zai sa na amsa ta ba. Kawai dai wani baƙon yanayi ne na fargaba na ji ya riske ni a lokacin da na ji muryar tata. Kwatsam na ji shigowar ta ɗakin a lokacin idanuwa na suka gane mini wata mata sanye da shigar fararen kaya da ke tsaye a bayanta. Sai na ji gabana ya yanke ya faɗi ras. Kin ganta nan kullum jiya yau, ko da yaushe tana kwance kamar ruwa. Umma ta faɗa a lokacin da matar take bi na da wani irin kallon da sai da na tsargu. Ta tako a hankali zuwa kusa da ni, tana ƙoƙarin zaunawa. Sannu ya jikin? Matar ta faɗa yayin da ta ci gaba da bi na da kallon ƙwanƙwanto. Ban iya amsawa ba sai gyaɗa mata kai da nake yi tare da raka ta da idanuwa. Ta sauke jakar da ke rataye a kafaɗarta kafin ta sake kallo na ido cikin ido. Me kike ji yanzu haka? Nan ma ban iya amsa ta ba, sai dai na janye idanuwa na Daga nata, na dubi gefe. Ganin ba zan tamka ta ba sai ta mayar da dubanta ga ummana ta ce, "Hajiya, shin kun taɓa kai ta asibiti kafin yanzu?" "Eh, ta je har ma ta karɓo takardar sakamako," Umma ta amsa cike da ƙwarin gwiwa. "Ok, in za ki iya ki ɗauko sakamakon na ga." Umma ta amsa da eh a lokacin da take ƙoƙarin juyawa zuwa waje. Har za ta fice daga ɗakin matar da nake kyautata zaton likita ce ta sake dakatar da ita ta hanyar cewa, "Shin tana da aure?" Umma ta girgiza mata kai don tabbatar da amsar da take ƙoƙarin furtawa kafin ta ce, "A'a, budurwa ce, dududu shekarunta 16 ne." Bayan ficewar mahaifiyata, matar ta sauke jakarta da take rataye a kafaɗarta ta shiga ciro kayan aikinta. Wani abu mai kama da akwati na ga ta janyo, da ban san meye a ciki ba, sa'annan ta nufo ni ta shiga yi mini gwaje-gwaje yayin da zuciyata take barazanar fasa ƙirjina ta fito. Kafin ka ce mai Umma ta dawo ɗauke da takardar da ta miƙa wa likitan. Karɓa ta yi, ta gyara zaman gilashinta, sa'annan ta fara duba takardar. Daga bisani ta ɗago ta dube ni cike da tuhuma sannan ta naɗe takardar. "Za ki iya zuwa ki yo fitsari a nan?" Ta tambaya tana miƙa mini wata ƙaramar roba da ta ɗauko cikin tarkacen da ta ajiye. Ban yi magana ba gudun kar a kama ni, kawai sai na ari ɗabi'ar ƙadangarwa na gyaɗa mata kai alamar a'a. Umma ce ta ƙara da cewa, "Likita, bari na taimaka mata." Tana rufe baki ta miƙar da ni ta saƙale kafaɗarta a cikin tawa, sannan ta ja ni muka fara takawa a hankali. Da mun yi tako biyu, a na uku zan naɗe ƙafa in yi yunƙurin faɗuwa duk da gangan. Ita kuwa Umma sai ta yi hanzari ta tallafo ni da hannayenta ta sake miƙar da ni. Na yi hakan kusan sau uku a dabara ta duk don ta haƙura da rakiyar ta yarda ba zan iya ba, amma a ƙarshe dai haƙata bata cimma ruwa ba. Dan kuwa sai da muka ta yi nasarar kai ni ƙofar banɗaki sannan ta tura ni ciki ta tsaya a waje. Dole ƙanwar na ƙi ta sa na yo na ba da cike da fargabar abin da zai biyo baya. Haka ta sake riƙe ni muka koma ɗakin inda likita ke dakon jiran dawowar mu. "Yauwa likita, gashi," Umma ta faɗa tana miƙawa matar roba. Bayan ta amsa ne Umma ta fara kici-kicin kwantar da ni akan katifa. Akan idona likita ta ɗauko wani farin abu mai kama da tsinke ta saka shi da yake a cikin kayan aikin nata sannan ta jefa shi a cikin fitsarin nawa. Bayan kammalar sakanni 5 ta sake ɗaukowa, hannunta sanye cikin safar hannu. Fara duba wani ɓangare nashi ta yi tana min wani irin kallo tana girgiza kanta. Ba tare da ta ce uffam ba ta sake cire hand gloves ɗin. Ta ajiye su a ƙasa alamar ta kammala aikinta da su. Shiga tattare kayan aikinta ta yi tana mayarwa cikin jaka, yayin da fuskarta ta bayyanar da yanayin damuwa. Wani kallo ta jefa mini tana faɗar, "Allah ya sawwaƙa," sannan ta fice ba tare da ta ce uffam ba. Ganin hakan ya sa Umma ta bin bayanta da hanzari tana tambayar ba'asi. "Likita, za ki tafi baki faɗa min abin da yake damunta ba." Numfashi na ya ɗauke na wucin gadi a lokacin da na ji tambayar da Umma na take yi wa likita. Shikenan tawa ta same ni kura da hatsin gandu. Shikenan tawa ta same ni kura da hatsin gandu. A yau fa tusa na neman ƙurewa bodari, na faɗa a zuciyata cike da tashin hankalin sanin amsar da likitar za ta iya basuwa idan har ta kasance mai gaskiya da tsare amanar aikinta. Na jima ina jin masu azancin magana na cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, amma ban kawo cewa maƙwarar nawa ramin za ta cimma da wuri haka ba, sai gashi ruwa na neman ƙarewa ɗan kada. Sai haƙuri malama, ‘yarki ɗauke take da ciki na Sai haƙuri malama, ‘yarki na ɗauke da ciki har na tsayin watanni 2 da sati 2. Ci me? Na jiyo muryar Umma tana faɗi da ƙarfi, cikin alamar razana. Duk da bana kallon fuskarta a lokacin, na tabbatar cikin tashin hankali da damuwa take. Ki ga ciki a kanki ba dai a kan ‘yata ba. Na jiyo muryar fusataccen abbana da tana dosa kunne na, bisa ga dukkan alamu yanzu yake shigowa gidan. Ya zan yi da rayuwata? Ina zan saka kaina? Me zan faɗa wasu a matsayin hujja da za ta kare ni? Na tabbatar da sun gama da likita wurina za su yo.
Ina jiyo likitar tana tabbatar musu da furucinta, tana mai ƙarawa da faɗar: "Sai haƙuri, ɗan yau ne ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Sau da yawa albasa ba ta yin halin ruwa, don ko idan da ta yi da ba za ta yi yaji ba. Amma idan ba ku yarda da bincike na ba, za ku iya kai ta asibiti a ƙara bincika muku ita. Allah ya sawwaƙa." Tun daga nan ban sake jin muryarta ba, wanda hakan ya tabbatar min da cewa ficewa ta yi bayan gama jawabin. Ko ba a tona ba shirwa ta san abin da ke cikin ɗan tsako. Dama tun farko na hasaso hakan tun fara ciwonta, amma ka ce baƙin furuci nake yi wa ‘yarka. Umma ta furta da raunatacciyar murya, kafin ta ɗora da: "Na shiga uku ni Fauziya, idan wannan zancen ya tabbata ina za mu kai wannan abin kunyar?" Har zuwa lokacin ban sake jin muryar Abbana ba, wataƙila mamaki ya daskarar da shi ya saka leɓɓansa kasa motsawa. Kafin na yi wani motsin kirki na jiyo durowar Umma a cikin ɗakin, tamkar wacce aka harbo da kibiya, ta damƙi kwalar rigata. "Ke Nurha, don ubanki faɗa min wanda ya yi miki ciki." Ta shiga jijjiga ni, tana jibgata da kamar Allah ya aiko ta. Gabaki ɗaya idanuwanta sun rufe. Kawai duka nake ji ta ko'ina tsabagen takaicin da take ciki. Duk wannan abin da ake yi Abba na ya kasa shigowa ɗakin balantana ya fanshe ni. Da alama na shayar da shi giyar mamakin da ta yi matuƙar bugar da shi wacce ta gusar masa da hankali daga tuna illar da ke cikin jibgar da take yi min balantana har ya yi yunƙurin hana ta. Duka take bani ba ji ba gani, gashi ni kuma bani da kuzarin da zan kare hare-harenta. Na haka kawai sai na sallama a raina ina faɗar: "Komai ma ta fanjama fanjam, gawar baɗi dai sai baɗi." "Don ubanki ba za ki faɗa min gidan uban da kika samo wannan abun ba?" Ta faɗa cikin tsawa tare da miƙar da ni tsaye ta sharara min wani uban marin da sai da na ga taurarin wuya sun gifta ta cikin idona. Gilasan idanuwa na suka daina aiki na wasu sakanni kafin suka dawo bakin aiki. "Ba za ki faɗa min uban da ya miki ciki ba?" Ta sake tambaya. Sai dai ba alamar zan amsa, saboda na riga da na ƙeƙashe ido cewa komai zai faru sai dai ya faru, amma duk rintsi ba zan bari su san wannan sirrin ba. Ba wai ina ƙoƙarin rufawa Amir asiri ba ne, sai dai ina ƙoƙarin ramawa kura aniyarta. Idan har suka gano Amir ne, ba zan samu damar ɗaukar fansata da kyau ba. Don haka kuwa, na san duk abin da zan yi a baya zai tafi a banza ne, girman ƙashi ba tsoka. A haka Umma ta ci gaba da lakaɗa mini na jaki har lokacin da ta gaji don kanta, ta hankaɗe ni, na yi baya kamar zan kifa. Na yi sa'a bangon ɗakin ya tallafe ni, ita kuwa yarfe hannu ta yi cikin rashin damuwa da hakan ta fice daga ɗakin tana hawaye. Ina ganin ficewarta na zame daga jikin bango na kwanta kan katifata, ina sauraron yadda raɗaɗin dukan ke ratsa sassan jikina da azabar ciwon da ta ƙara mini. Dama tun safiyar yau na tashi da laulayi. Duk wannan abin da na ji kuma aka yi min ni na jawa kaina, na faɗa a zuci. Ina jeranta sauke ajiyar zuciya. A take na hau gajimaren tunani, inda na tuno ranar farko da na fara janyo Amir muka faɗa tafkin saɓon Allah. Wata ranar Asabar ce na shirya tsaf a cikin yunifom ɗina na Islamiyya sai fara'a nake zabgawa. Leɓɓana sun sha man leɓe sun yi lif da su, siririyar baƙar fuskata kuwa ta sha hoda ta yi fayau da ita. Na zizara wani kwalli na musamman da na saya wai shi idonka idona a cikin idanuwana. Sai da na je daidai kan kwanar da za mu haɗu, na janyo kwalbar turaren da na yi cuku-cukun saya saboda wannan ranar, na bulbula shi a jikina. Idan ka ji yadda ƙamshi yake tashi daga jikina sai ka rantse da Allah ɓarin turare aka yi a wurin. Ban fi mintuna 10 da tsayuwa ba a wurin Amir ya faka dalleliyar baƙar motarsa, ƙirar Mercedes Benz. Ba jira na buɗe murfin gaban na afka ciki a hanzarce gudun kada ma wani ya ganni. Bai tsaya wata wata ba ya ja motar. Muna hawa hanya ya sakar min wani lallausan murmushin da ya ƙara rikita ni sake da dulmuyar da ni cikin tafkin son shi. "Sweet, kin haɗu da yawa fa, duk da a cikin yunifom kike." Na mayar masa da martanin murmushi mai gusar da hankali tare da maƙale murya a karo na farko a rayuwata da na fara amfani da mayaudariyar murya don cimma manufata na ce: "Ka fi ni haɗuwa ai darling, kamar ma ka zame mini TV na ta kallon ka ina nishaɗi." Ya ƙara wadata fuskarsa da murmushi yana duban hanya ya ce: "Na yi fatan a ce ni TV ne kuma ina da farin jini irin nashi ko don waɗannan kyawawan idanun su kasance a kaina a ko da yaushe."
Ya ɗan tsagaita kafin ya waigo ya jefa mini wani kallo da na rasa ma'anarsa, yana ƙara buɗe hanci. Turaren nan naki ya yi yawa sweet, baya hawa miki kai ne? Baya yi mana darling, saboda kai fa na saka, ƙamshin bai maka ba ne? Bai iya yin magana ba a lokacin sai gyaɗa kai da yana sauke ajiyar zuciya. Ina lura da yadda yanayinsa ya fara sauyawa. Can bayan wasu daƙiƙu da ya sake sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Yanzu ina muka nufa? Meye dalilin wannan fitowar tamu? Me kike son faɗa mini da ƙofar gidanku ya yi kaɗan da saurarar shi haka har sai kin saci hanya?" Na aro salo irin na 'yan bariki na juyo kacokan tare da matsa fuskata kusa da shi ina faɗar. Ka adana duk waɗannan tambayoyin naka zuwa nan da wasu daƙiƙu kaɗan. Yanzu ka fara nema mana wuri mara hayaniya da za mu iya zaunawa mu yi zancen. Ok, mu je park? Ya tambaya har lokacin. Ok, mu je park? Ya yi tambayar har lokacin idanuwansa na kan titi yana kula da motsin ababen hawan da ke tafiya a tsakaninmu. A'a sweet, wurin da zai yi ba hayaniya. Masu sauraro, a nan za mu dakata, mu tara da ku a kashi na gaba. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.